Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwanmu musulmi ne, mana barka da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, rana ita yau na yi magana akan abubuwan da Baban Chinedu yake yi da kuma abubuwan da ya kamata musulmi mu tsaya mu haɗu a guri ɗaya. Don Allah ka saurara domin ka ji abubuwan da suka kamace mu mu musulmi mu yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wasahbihi ajma'in. Kafin mu shiga cikin abin da ya zo da mu, na so da Allah zan yi roƙo ga mutanenmu wanda Allah ya sa ya haɗu da wannan bidiyon, a inda ka haɗu da shi ka daure kai mana subscribe, kai liking, kai comment, sannan kai share domin mutane da yawa su amfana. Abin da na faɗa a wallahi wallahi kiran da Baban Chinedu yake yi a yanzu, wallahi shine kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Salon da'awar da Baban Chinedu ya ɗauka a yanzu ita ce salon da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ai haƙuri, gaskiya na zo zan faɗa, saboda kuma an san gaskiya ita ɗaci ne da ita. Fama za ba'adal haƙi illa dalal. Shi kuma Allah ce ba wani abu a bayan gaskiya sai ɓata. Sannan kuma manzo Allah ya ce qulil haqq walau kana murra, ka faɗi gaskiya ko da ta kasance tana da ɗaci. Malamanmu a yanzu gaskiya ai haƙuri, duk malaman da muke da su yanzu a Najeriya, ban cire kowanne ɓangare ba, da ɓangare na ni da nake Batijjani, da ɓangaren Izala, da ɓangaren Ƙadiriya, da ɓangaren Shi'a, duka wallahi tallahi an sauka daga kan kiran manzon Allah. Abin da yasa na ce haka, Allah Maɗaukakin sarki dai ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku tsaya ku haɗu akan igiyar Allah ƙwaya ɗaya, kada ku rarraba. Sannan Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce wannan ita ce hanya ta guda ɗaya, ku bi ta, kada ku bi sabbin hanyoyi, kada ku bi sabbin hanyoyi sai su raba ku da wannan hanyar da kuke kai. Menene hablillah? Addinin musulunci tsura. Inna dini inda Allahi al-islam, shine hablillah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah shine hablillah. Shi aka ce mu tsaya a kai mu riƙe. Sannan kuma aka ce mu hau, ita ce hanyar da aka ce mu hau, kada mu bi wasu hanyoyin da suka yi kama da shi, sai ya raba mu da ita wannan babbar hanyar. Yanzu a matsayina na Batijjani, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan Faida Ibrahimiyya, idan na tashi zan yi wa'azi, zan yi wa'azi ne da abin da raina yake so. A yi haƙuri. Ma'ana zan yi wa'azi ne a kan ni in tabbatar da cewa hanyar da nake kai ita ce gaskiya, wanda ba a kanta ike ba a banza nake ganinsa. Don haka na tashi ina kira ne akan me ƙungiyata. Ɗan Izala idan ya tashi zai wa'azi, zai wa'azi ne akan ƙungiyar Izala, zai yi kira ne akan Izala ita ce hanyar gaskiya. Don haka wanda ba Izala yake yi ba aikin banza yake. Ɗan Shi'a idan ya tashi zai ce wa'azinsa akan, zai yi kira ne akan shi'ancinsa, wanda ba Shi'a yake ba ba daidai yake ba. Haka ɗan ko ɗan menene ma na san an gane abin da nake nufi. Kowa kai ya rarrabu, kowa in ba wallahi tallahi san zuciya ya mana yawa. Akwai wani lokaci da muke tattaunawa da wani yaro, Ba sa'an yi na ba ne, to amma tunda abu ne da ya shafi addini, to za ka iya da ma kowane ne, sama da kai ko ƙasa da kai yake. Shine muke tattaunawa da shi akan batun abin da ya shafi maulidi ne ma. Shine sai na kakkawo mai wasu hujjoji da kuma ayoyin da muka dogara da su. Shine sai yake cewa ai kwata-kwata ma ba haka ba ne. Sai na kawo mai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka taru. Na san an san hadisin, yana nan a Bukhari, ba mu da lokaci. Ya ce ai wannan hadisin ku ne na 'yan maulidi. Duk wani abu da zan kawo mai sai ya ga kawai ina ba haka ba ne. Na ce to menene makasudin kai yin ƙungiyarka? Na ce to amma kafin mu zo kanta, don Allah ina da tambaya, menene ya sa kuke tafsirin Alƙur'ani a watan Ramadana? Menene yasa kuke musabaka? Menene yasa kuka yi wa mihrabi masallacin ku mihrabi? Menene yasa kuka sa kafet? Me din na ya ce ai waɗannan abubuwa ne waɗanda in ka yi su ba ka sa ran lada. Na ce kai, abin ya zo da son zuciya mala. Ya kawo min hadisi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Na ce hadisi ne yayi. Ya kawo min wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Ya kawo min wannan hadisin. Na ce eh, duk yayi, to ya al'amarin yake? Ai sai a fahimtar da ni. Ya ce kaga duk wanda ya kago wani al'amari a cikin addinin mu wannan, in ji manzon Allah, wanda da can ba shi a ciki, an mayar masa da abinsa. Wanda ya kago bid'a, wanda ya kirkiro bid'a, to shikenan wannan da bid'an nan da shi da mai yin ta suna cikin wuta. Na ce ka kai sahabban manzon Allah wuta. Na ce ƙur'anin da kake karantawa a yanzu wallahi ba shi a rubuce a zamanin manzon Allah. Na ce sai a zamanin Abubakar aka haɗa ƙur'ani, shi ma sai da aka yi ta takaddama ya ƙi yadda. Aka ƙirƙiri za a haɗa Alƙur'ani, sannan dai aka samu aka rubuta shi. Na ce a wacce aya ce Allah ya ce a rubuta Alƙur'ani a matsayin littafi? A wacce aya ce, a wanne hadisi ne annabi ya ce a rubuta ƙur'ani a matsayin littafi? Babu. Na ce to kaga aikin da sahabbai suka yi duk yan wuta ne, dole ka kai sahabban manzon Allah wuta a wannan hadisin naka, tunda baka tantance ba, kullu kace. Ya shiru. Na ce kaga wannan shirme ne, tunda ka ce kullu bid'atin, ka tabbatar da cewa haɗa ƙur'ani biɗa ne, to kuma yana cikin kullu, tunda ka ce kullu babu jaz'iyya, kullu kowace kullu ta kullu ce, to dole ka tattara sahabbai ka shigar da su wuta dan sun yi biɗa, babu hasana babu sayyi'a. Na ce kuma dole ne kai da kake yin tafsirin Alƙur'ani ko kake zuwa a yi, na ce dole ka haƙura ka daure ka ƙuga wuta, saboda shi ma biɗa ne, annabi bai ce a yi ba, Allah bai ce a yi ba. To amma ana yin shi ne saboda mujarradin yin wa'azi ga mutane, wannan ya halatta. Ka yadda an haɗa ƙur'ani ne domin me? Domin kada a neme shi a rasa, mahaddata an kakkashe su wannan yaƙin da aka yi. Ce duk ka yadda da wannan, amma baka yadda shi yin maulidi ana yin shi ne mujarradin cusa soyayya a zukatan 'ya'yan musulmi ba. Shi kaga wannan ai ya zama son zuciya. Wato kenan shi duk wata hujja za ka kawo in dai ba nashi ba ne, to kawai ba daidai ba ne. To dan Allah wannan kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me koko kiran da ya ce me kenan? Manzon Allah da ya zo da Allah ya ce masa wa'anzir ashiratakal aqrabin, ka kira ƴan uwanka makusanta, kafin fa a yayyaɗa kiran gaba ɗaya kowa da kowa ya samu. Manzon Allah ya kira su akan ɗariƙa, ya kira su akan izala, ya kira su akan shi'a, ya kira su ba kawai ya kira su ne akan tauhidi, bautar Allah. Wallahi idan musulmi ba mu dawo mun haɗe mun ƙyale ƙungiyoyi ba, Ban ce kowa ya watsar da ƙungiyarsa ba, ai haƙuri a fahimce ni. Idan ba mu dawo mun ƙyale saɓanin da yake tsakaninmu ba, mun haɗe, mun dunƙule, mun zama musulmi. Kai, ga wani labari da zan bayar, ni ma labari na ji. A wani lokacin da aka yi faɗan Kafancan, aka ce lokacin an kakkama musulmi, an ci mutuncinsu, an kama su, an kai su barikin sojoji. To ana dai ta zuwa, ana ta zuwa dai a ga musulmi an cire musu riga, an ɗora su akan wasu duwatsu waɗanda suka sha rana, ana musu azaba, a gasa bayansu, a juyo su, a gasa cikinsu, haka ake yi. Aka ce akwai lokacin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahimahullah da ya je ya gansu a cikin barikin sojoji da irin ukuba da azabar da aka yi musu, ya tausaya. Shi ne ya ce ya kamata a tausaya wa musulmi. Aka ce wani soja arne da ya ji haushi izo i wani bangaji shi ya doki kafaɗarsa, wai saboda me zai faɗi wannan magana? To amma da yake akwai wani musulmi ya ji haushi, shi kuma ya zo ya maka mai, aka ce kan bindiga, labari ne, ya kukin ɗinta ya ɗana, ya ce wallahi sai in tashe ka aiki don ubanka, ka san waye wannan? To haka dai aka dinga yi, wannan malami ya je ba nasara, wannan malami ya je ba nasara, wannan malami ya je ba nasara. Wallahi dole dole aka dawo aka bi umarnin Allah da yake cewa wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. A ƙur'ani Allah ce ku yi Allah biyayya, ku yi wa manzansa biyayya, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, kada ku yi jayayya. Mu kuma jayayya muke ta yi yanzu. Kai ni ne mai gaskiya, kai mai ƙarya ne, ni ne mai daidai, kai mai son zuciya ne, ni na iya, kai baka iya ba, ni dan aljanna ne, kai dan wuta ne. Haka muke ta yi. Ba za ka bi ni sallah ba, ba zan bi ka sallah ba. To Allah ya ce ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzan Allah biyayya, kada ku yi jayayya. Wala tanaza'u. Idan kuka yi jayayya fatabshalu, sai ku karye, wata zahabari hukum, ƙarfinku da tsoron da kafirai suke ji naku sai ya fita, sai ya gushe. Wasbiru, ku tsaya ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wato kenan haɗa kai sai an yi haƙuri. To jayayyar da muke yi ita ce ta kawo masifa da bala'o'in da muke ciki. To wallahi sai da malamanmu suka zo suka haɗu a kan wannan ayar, sannan aka yi nasara. Ko sati ba a ƙara yi ba sai aka sako musulmai. Ku je ku binciki tarihin lokacin da aka yi wannan haɗin 1988. Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya zo, Sheikh Tahir Usman Bauchi ya zo, Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya zo, aka haɗu ga Ƙadiriya, ga Tijjaniya, ga Izala, suka haɗu waje ɗaya. Aka tattauna cewa duk wannan saɓanin da muke yi ba wai saɓani ne wanda yake na farilla ba ko na mustahabbi, ai ko na sunna, a'a mustahabbi ne. Wato za a yi ba za a yi ba. Ɗariƙa dai in ka ce ba ta daga cikin sahun farilla ko sunna, mustahabbi ne. Tana muƙamin al-islam, tana muƙamin al-iman, a'a tana muƙamin al-ihsan. Haka zalika ko duk wata ƙungiya da za ka yi a wannan muƙamin take. Ƙarya kake kace tana muƙamin al-iman ko al-islam ko al-iman, ƙarya kake, ko kai waye ƙarya kake yi. Tana muƙamin al-ihsan ne. Shi ma kuma akwai maganganu da malamai suka yi. To da suka zo suka tabbatar da cewa saɓanin da ake da shi ba saɓani ne na farilla ba, ba saɓani ne na sunna ba, saɓani ne na mustahabbi. Sai aka ɗinke ɓarakas kawai, sai suka zo suka dinga yin magana da murya ɗaya. Wallahi ba a yi sati ba sai gashi an sako musulmai. A je a bincika, a je a bincika tarihin nan, a tambayi masana. Ni dai an yi abin ba a haifan ba, amma dai malamanmu sun ba mu labari, sun ba mu kuma tarihi. To wallahi idan ba a dawo an koma kan kiran manzon Allah ba, ana nan. Sannan a wannan kira da Malam Yusuf Baban Chinedu yake yi, Yana kira ne akan wallahi da na samu ya yi magana ya shiga wata ƙungiya, duk da kasancewa na gaya muku ni batijjani ne, da a ce yana kira akan ƙungiya ne zan ce Alƙur'an sai ya rushe, kuma Alƙur'an ba na tare da shi. Duk da dai mutane yanzu wasu bargurbin musulmai, dan zan ce ya yi haƙuri ya ci gaba da yi, dama hanyar Allah duk wanda ya ɗauke ta ya haɗu da wulaƙanci ta gaji haka kuma. Wato su kiristocin nan suna so su kautar da shi daga kan layi. Kuma wallahi tallahi idan Allah ya sa Baban Chinedu yana ji na, to ya tsaya tsayin daka akan tambayoyin nan guda biyar waɗanda yi. Ko su ce masa ɗan dirama, ko su ce masa ɗan iska, ko su ce masa mutumin banza, ko su ce duk uwar abin da za su ce mar, ya tsaya tsayin daka ya yadda a haka. Manzon Allah an ce mar mahaukaci, an ce masa ɗan duba, an ce masa matsafi, ba abin da ba a ce wa manzon Allah ba, amma ya haƙura kuma ya tsaya tsayin daka akan kiran da yake kuma ya yi nasara. To abin da nake so idan Baban Chinedu yana gani na ko yana ji na ko kuma yana tare da waɗanda za su gaya masa suna gani na ko suna ji na, to su gaya masa cewa duk abin da waɗannan kiristocin za su faɗa game da su aibata shi, ya tsaya tsayin daka, kada ya damu, kada ya sanyi. Muna tare da shi. Kuma wallahi abin da ya kamata a cikin ayoyin Alƙur'ani, wallahi muna nan za mu ci gaba da taimaka masa. Mu dai 100% muna nan za mu ci gaba da bashi goyon baya, kuma za mu ci gaba da taimaka masa. Na'am, Baban Chinedu ba malami ba ne na addini, amma kuma malami ne wanda ya karanci addinai, tunda ya karanci Kiristanci har yake tambayoyi a kai wanda suka gaza amsawa. To ya tsaya tsayin daka akan wannan abu da yake yi, kada su yadda su saukar da shi. Sannan kuma a shawara ta biyu da zan ba Baban Chinedu, idan aka zo za a yi zama, kar yadda cewa wai ai za su ɗauko masa littafin hadisi ko wanne hadisi ko wanne, a'a, shi kawai ya tsaya. Ai in ana faɗa malam, in aka yi balancing, in ana boxing, in aka yi balancing, ai ba mutum ɗaya kawai ake duka ba. Ko ka dake ni in dake ka, idan na ji maka rauni to ka san yadda za ka yi ƙoƙari ka share jinin da na fitan maka, ka ɗan koma gefe ka yi jinya. Idan ka dawo fa ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka rama, kaga sai ka gyara wannan raunin naka kenan. To kai ya amsa wa kowanne kirista tambaya sai sun fara bashi amsoshin shi, tunda shi ya fara yin tambaya. Tambaya biyar ce na riƙe su. Haka ake, an yi balancing kenan. Na tambaye ka to ba na amsa, in ka gama ba na amsa su daidai to sai su yi mai tambaya su shi ma. Haka ake, ayi balancing. Kada yadda wani kirista ya zo ya ce ko wani bargurban musulmi, don saboda kamar yadda na gaya muku, wallahi akwai munafunci a musulunci. Za a iya haɗa kai da wasu bargurbin musulman 'yan wahala su zo su ba da wani liket ɗin ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, duk yanda za ku yi dai gaskiya tana nan a yanda take kuma muna bayanta. Don haka ka yadda da tambayar kowanne kirista ko fasto ko fada ko waye ma ake cewa ko mada ko ma waye dai, kada yadda da tambaya. Ya fara in nema tambaya sai ka fara bani amsa sannan kai ma za ka tambaye ni, to su ba shi amsoshi. Kar yadda. Sannan na ji wani ya tashi hankalin shi yana ta maganan wai da ya Baban Chinedu ya sani da bai wannan abu ba, saboda idan aka ɗauko hadisan Buhari da Muslim shi ma za a da Allah. Wannan wanda yake wannan maganan, na rantse da girman Alƙur'ani ba shi da hankali, ko kuma yana da wata muguwar aƙida ko mummunan nufi a zuciyarsa. Ana maganan Alƙur'ani malam, wa yake maganan Buhari da Muslim? Shi fa magana yake yi fa cewa ga abin da Allah ya ce, kuma baka ji ya kawo hadisi ba, shi ba malamin hadisi ba ne. Wanne fasto ne zai je ya ɗauko hadisi ya ce zo in kafa ma hujja? To kafin ka kafa hujja da hadisin fara ba da amsar tambayar ka. Ina ga wannan abun ba wani iskali. Hadisai da suke akwai waɗanda suke ba masu kyau ba, akwai waɗanda aka yi wa annabi ƙarya, kai ka sani, musulmi sun sani.
Sannan kuma ba wata hujja a nan dai a wannan matar da ake taunawa tsakanin Baban Chinedu da fastocin duniya irin su Azaman yake ko waye da gasanan dai wasu fastocin ma sai gansu ma gasanan dai su suka san kansu. Gaba ɗaya ba wani inda wani muhallin hadisi zai shigo. Magana ce fa ake tattaunawa ta addini. Inda magana muke yi ta ɗariƙa ta kai wannan kaza, to shine zaka ce a hadisi kaza an ce kaza, a hadisi kaza. Amma wannan fa magana ake ta da'awa, kira na Allah da Allah ya ce a yi wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan fa magana ake, wannan hadisi ne zai ma daidai da wannan. Ka san kai ma ka yaudar kanka, ko dai kana ba mutane, kana ba kiristoci shawara ne a fakaice su ɗauko hadisi su rusa gaskiya, to ka je ka yi. Tunda kai baka kishin addinin musulunci, mu muna kishi, kuma za mu ci gaba da taimaka masa. Sannan kuma ina kira ga malamanmu, wallahi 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 a cire son zuciya, a zo a haɗa kai, a ƙyale ƙungiyanci. Ƙungiya babu a ƙur'ani da hadisi, babu inda Allah da manzon Allah suka ce ai ƙungiya. Allah bai ce a zo a yi ƙungiya ba. Malaman ma da suka zo suka yi hidima suna cikin ƙungiyar, su ma ba wai ƙungiyar suka kira ba, addinin Allah suka kira. Idan ban manta ba, Shehu Ibrahim akwai guraren da ya je ya dinga kiransu zuwa ga addinin musulunci, wallahi tallahi ba su san menene ɗariƙa ba. Saboda idan ya je ya tarar da gurare na kafirai, to baya amfani da adireshin ɗariƙa, adireshin musulunci kawai ke amfani da shi. To ba za mu irin wannan kiran ba? Ko in ya zo yana cewa ɗariƙar Tijjaniya ta ita ce daidai, a kawai nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku ɗariƙar Tijjani, ɗariƙi makhdal fadl war ridwani ussisa bis sunnati wal furqan. Kuma ya ce arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadidi mithala. Ka gani, duk magana ce kira taimakon addinin Allah ake, ba taimakon ƙungiya ba. Amma yanzu saboda muna so mu samu mutane, mu samu mabiya, mu samu abinci, shine sai muke ƙarya da su. Ai shehu kaza in ka je sai ka yi magana, ƙarya ce kawai malam. Addini a gurin Allah ɗaya ne kawai. Idan za mu yi a ƙungiyar ma ya zama dole sai mun yi ta, to mu yi yanda suka yi, mu yi kira zuwa ga addinin Allah, ba kira zuwa ga ƙungiya ba. Idan muka ci gaba da zuwa kira zuwa ƙungiyoyi, kamar yadda Allah ce fatabshalu wa tazhaba rihukum ɗin nan, to haka zai dinga faruwa da mu. Kafirai su zo su watsa masa, tarwatsa mu, su abin da suka ga dama. Baban Chinedu idan ba a ƙarfafa mai gwiwa ba, to bai kamata a riƙa sace mai gwiwa da wai za a kawo mai hadisi ba. Ba ruwanmu da wani hadisi mu a wannan kawai. Yauwa, na faɗa, na sake faɗa, ba ruwanmu da hadisi. Kuma wannan maganar bata danganci ko hadisi ƙwaya ɗaya ba. Duk wani fasto da yake ga zai ɗauko hadisi, to ya ɗauko hadisin mu ya neme mu. Duk da ba malamai ba ne mu, amma dai muna tare da malaman, to ya neme mu. In Allah yadda za mu zo mai magana, amma dai fara ba da waccan amsar. Don haka kiran da Baban Chinedu Yusuf yake yi, kira ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa ga da'awa kawai, addinin Allah, ba wata ƙungiya, ba wata manufa. To ina ganin a masu bibiyan mu a wannan tasha, ku yi haƙuri a ci gaba da bibiyan mu, sannan a danna mana subscribe, a yi comment, a yi share, a yi liking. Akwai sinƙi-sinƙin bayanai jibge suna nan, insha Allahu zuwa gaba in a sha ruwa zan zo in kawo su insha Allahu ta'ala. Na gode. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.